Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin mu ci gaba, muna sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Takaicin Wasu, kashi na 24. Bingil Yange da Zaira, wacce take a matsayin zaɓaɓɓiyar aikinsa, kowa na da inda aka masa iyaka. Liya ce mai cefane da share stonsa, jera kayan abinci. Ita kuma Bingil za tana pumping ɗin ruwa, tana taya Zaira wankin kaya a laundry. Already Anadi ta kera mata sababbin dokokin aiki wanda ya haɗa da bibiyar lamarin Zaira da sa ido akan komai a site ɗin da kawo mata rahotanni akan lokaci. Ranar da aka tara su ana musu orientation, Hanadi ce uwar magana, tana jin kanta kamar ma ita ce ta haifi Nashwan ɗin. Hatta Lady Jasmine da Hajiya Turai ranar sai da suka ja suna bin ta da kallo. Kamar wata soja ta ji aje su a gabanta, sun tsaitsaya kansu a ƙasa, ita kuma tana zaga su da zance. Wani irin federal warning ta shimfiɗa musu inda ta bayyana musu kanta a matsayin mai sa ido a kansu. Don haka ta ce mutum yana yin kuskure ya ma tattara kawai ya tafi, don ba za ta lamunci aiki da masu kuskure ba. Wa ya naɗa ta matsayin hakan? Oho, ita dai ta san ta babba su orders iya sauranta. Zaira ce za ta yi dukkan sauran aikin kulawa da Nashwan, don haka Lady Jasmine ta damƙa ta headmaid Baraka da Salaha domin su tabbatar da cewa yarinyar ba za ta je ta kufsa ba. Har gida Umma Salaha ta kai Zaira domin ta fayyace ma Wafiya abin da ya wakana a taƙaice officially, sannan ta tabbatar mata da cewa ‘yarta za ta kasance a hannun mai kyau, don dokar aikinta ba zai barta tana ziyara akai-akai ba. Wafiya duk ba jin wannan take ba, addu'a Allah ya cika mata burinta akan yaranta kawai take yi. Da yamma Lis Wafiya ta gama har haɗa ma Zaira kayanta, Salaha ta ce tare za su koma da Zaira. Wafiya ta shigo ɗaki ta sami Zaira tana zaune zugum, ta ci tagumi, duk ta firgita, ta firgice, fuskarta kamar wacce za ta fashe da kuka. Har ga Allah ba ta jin aikin a cikin ranta. Song mention ɗin ma gaba ɗaya ita ba so take ba. Ga Afiya ma kwana biyu ta ɗan sauya mata fuska, ko sun haɗu ba sa wani hira, kuma ta san duk akan zaɓen da aka yi ne ranar. Wani ajiyar zuciya ta sauke, ina ma da ana musaya ita da ta bata wannan aikin ta huta. Sai dai mamanta Wafiya ta nuna amincewarta akai 100%, wanda bata san dalilinsa ba. Har ƙauna na musamman take nuna mata kwana biyu nan don kawai ta kwantar da hankalinta. In abin ya cicciyo ta sai ta ce, "Mama, kin ga baki da lafiya, to waye zai riƙa kulawa da ke? Ba fa zan riƙa dawowa ba, duba fa zan riƙa dawowa duba ki da wuri ba." Wafiya sai ta murmushi ta ce, "Allah na nan yata, shi zai kula da ni, ni kuma ke ce buri na Zaira, ba na so ki yi ta zaman banza babu aikin yi." Zaira sai ta yi ta kallon idanun Wafiya da suka yi kama da ba gaskiya suke gaya mata ba. Can ta dafa kai cikin yanayin shafa'a ta ce, "Oh, na manta, ki tashi ki je, wai ana kiran ki a waje." Zaira ta ce, "Ni kuma mama?" Wafiya tana murmushi ta ce, "Eh, yaro ne ya faɗi hakan, amma ban tambaye sa ba waye ba. Wai ni kam Afiya ta samu aikin kuwa?" Zaira ta ce, "A'a." Tana mamakin furta hakan da ta yi don ta san Wafiya babu ruwanta da rayuwar wani. Ko dai Afiya ta zo ne, amma me zai hana ta shigowa ciki? Wafiya ta ɗan yi shiru, can ta ce, "Allah ya zaɓa mata mafi alkhairi, tashi ki je, ina gama ita ce, ki je ki duba ta." Zaira ta ce, "To." Ta miƙe ta nufi ƙofar gida da sauri. Bayan ta hango ta zaune akan dakali tana shillo da 'yan kafafunta, pale yellow gown ɗinta ba ƙaramin karɓar ta yi ba. Allah mai iko, mai yi da bawansa yanda ya so, ga mai so ido a rufe, amma baka zaɓe ta ba za ka zaɓe ta ka bani bayan zaɓe ta ka bani bayan ni ba ma so nake yi ba. A cikin wannan tunanin har ta ƙaraso inda ta sa hannayenta ta dafa kafaɗan Afiya cike da natsuwa. Tsaye Afiya ta miƙe suna haɗa ido, ta ƙara jin kunyar 'yar fushin da ta yi da Ashik ɗinta na kwana biyu. Ta so a ce tana aiki a sassan uwa Obama con, amma ba ta yi tsammanin cewa wata rana in kai ne zaka zaɓi wata rana ba kai ba ne ba. Wani ƙaramin murmushin ƙarfin hali ta saki kafin ta furta kalma. Zaira ta ce, "A nan kuma yau zaki tsaya a fiye? Ni kam ma na ce ba ke bane ba, me ya sanya ba za ki shigo ba?"
Da sauri ta ce, "Babu komai, I'm so sorry. Kina expecting wasu ko? Amma ai an ce har ma an zo ɗaukan ki." Shiru Zaira ta yi, bata amsa ba, kawai ta tsura mata idanu. Sauke kai Afiya ta yi a hankali ta ce, "Zaira, na san kin fahimce ni ko? Ba abin da kike tunani ba, I swear." Girgiza kai kawai Zaira ta yi, ta nemi waje ta zauna. A hankali ta furta, "Na fahimta." Ita ma ta biyo ta yi, amma bata zauna ba, ta ce, "Ƙawata, ki gafarce ni, I'm so sorry for my behavior. Ni ba zan ɓoye miki ba, na ji labarin komai, kuma zuciyata ba za ta iya bari ki tafi ba tare da na yi clearing abin da ke raina ba. I'm sure kwana 2 kin ga canji ko? Yes, na ji haushin rasa aikin, amma ba shine dalilin canzawa na ba. Ai abu in naki ne to nawa ne. Wallahi mama na ne ta takura min." Da kamar za ta fayyace sauran maganar, sai kuma ta shiru. Ta yi saurin tsuguna a gaban Zaira kamar mai neman alfarma akan wani abu, duk da sai ta yi kalar tausayi. "Zaira, don Allah in kin je ki nema mani aikin yi a Satsang Mission, ko da aikin gadi ne zan yi, kin ji ƙawata? I will really miss you, Ashik. Ashik, no one like you." Kukan da take dannewa ne ya kubce mata da ƙarfi. Zaira bata san sadda ta miƙe ta riƙo hannun Afiya ba. Wani irin rungumar juna suka yi, suka fashe da wani irin sabon kukan tare sadda suka yi mai isar su, sannan dukkansu suka shashshare hawayensu suka ci gaba da tattaunawa. Zaira da yake ta gane mahaifiyar Afiya irin matan nan ne masu mugun son abin duniya ne, sai ta ce za ta yi bakin ƙoƙarinta don ta sama mata mafita ko don ma su kasance a tare. Afiya ta ce, "Ash, na san kina da haƙuri, amma ki ƙara da haƙuri, ki ƙara da haƙurin ki, kin ji ko? Kon bai da matsala, amma Satan waccan mayyar ce na san za ta takura miki, but you know you can call me ko?" Zaira ta ce, "Kar ki damu, I hate her already. Babu abin da zai haɗa ni da ita. Ita ta yi sanadiyar rasa naki aikin." Afiya ta yi rau da idanunta salon tana yar hali. Salum tana yar hali ta ce, "In ba ɗan duniya ta bambance talaka da mai kuɗi ba, har ma ta isa ne dolin dole. Wallahi ko ni ma na fita fasali, ko ni ma na fita fasali bare ke kuma ƙawata. Ga ki kyakkyawa mai dogon hanci, ba na kamfani ba. Ita din me take da shi banda katon gadangar kai?" Kamar ba ita ta gama kukan yanzu ba, ta soma zazzagen Hanadi, inda Zaira ta rinka mata dariya. Cikin wasa da dariya suka yi bankwana. Nan Zaira ta dawo cikin gida, ta samu daidai Salaha da Wafiya sun gama yan hirarsu. Ɗaki ta nufa straight ta zauna har Wafiyar ta ta shigo ta same ta a kusa da ita dab ta zauna tana shafo gefen fuskarta. Cikin tsananin so da kula, dukkan su ba su ma juna uffan ba. Zaira ta jingina kanta a hankali a kafaɗin Wafiyar. Hannunta ta rungume tightly, ta lumshe idanunta with so much grief and heaviness. Hakan ya sa Wafiya da ke daddana hawayenta ta ajiye kayan, ta juyo fuskarta da yasasshiyar murmushi, fuskarta ta ɗago. A yayin da Zairan ɗin ta ɗago kanta, hakan ya sa hawayen da take makalewa suka zubo da sauri. Wafiya ta share mata hawayen tana mai girgiza kai tana cewa, "Za ki fara ko? Ke kullum idan za ki tafiya sai kin yi kuka. Baki san yanzu kin yi girma ba? You are 22 fa. Stop it, my princess. Ni ma ba zan daɗe ba, this zan zo na ganki." Duk da dama Zaira bata yarda da hakan ba. Faɗawa ta yi jikin Wafiyar ta kankame ta sosai, ta saki kukan da ta daɗe tana dannewa har tana shesheka. Ta ciro ta Wafiya ta yi a jikinta, ta riƙe ta tana kallon ta, sai kuma ta buɗe ƙasar filon da ke gefenta ta ciro wani multicolor handkerchief da ke ƙamshin dirmuski sosai, ta ce, "'Yata, ya isa, kin ga, kar ki ɓata fuskarki." A yayin da ta soma sa handkerchief ɗin a fuskar Zaira, sai kuma ta yi wani karayar murmushi ya mugun kama ta, tausayinta mai raɗaɗi yana tsatsafowa daga ƙahon ƙirjinta. Wani runguma ta yi a ƙirjinta tana mai matse ta gam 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 kamar za ta haɗiye ta. Cikin limshe ido sosai ta ce, "I love you so much, my baby. Do this for me, kin ji, my Zaira?" Gyaɗa mata kai Zaira ta yi tana share hawayenta. Duk wani nasiha ta mata, musamman akan yadda za ta yi haƙuri da zaman duniya tun ba yau ba, jikin Zaira ya mugun sanyi. Kamar yadda Wafiyan take cewa aikin nan zaɓin Allah ne, hakan ita ma ta sa a ranta. Har gaban motar su ta yi mata rakiya, sannan suka yi bankwana.
'Yar tafiyar da ta raina nisansa yau sai ta ga ya ƙara mata nisa tsaban bata jin daɗi. Isar suke da wuya Umma Salaha ta kai ta ajiye ta a sashen maid, daga nan bata sake ganin ta ba har gari ya waye. Washe garin da sassafe ƙarfe 6 sautin jibgegen agogon da ke tsakiyar asalin babban sashen masu aikin shi ya buga ka karar alarm da ƙarfi, alamar lokacin aikin kowa ya kama. Don haka kan kayi kiftawar ido da bismillah ko ina ya ɗau hayaniya da kiciniyar ma'aikata. Windon da ta dafa da hannayenta tana kallon su ta sake ta koma bakin yar gadonta ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Ko minti 2 bata ba sai ga sallaman manyan mata guda biyu. Da wuri ta amsa tana mai rusunawa ƙasa. Umma Salaha ce da asalin babban headmaid, wato Umma Baraka. One by one ta bi su ta musu gaisuwar ina kwana, su kuma suka amsa da lafiya lau. Ba tare da bata lokaci ba aka zazzaga da ita sashen ma'aikata, ta gaggaida kowa inda yake, aka gaya mata sunayen agogin ogoginsu in case in buƙatar hakan ya taso mata, kamar head security, genman, head driver, head water pumper, sanitary, kowa da kowa dai, duk wanda ya kamata da wanda ya dace. Kafin daga baya suka koma katon zauren da suke zama domin karyawa. Nan Ummu Salaha ta taso ta a gaba ta ce, "'Yan mata, yanzu fa za ki fara aikin ki." Wani irin faɗuwa gaban Zairaye, don har yanzu gani take yi kamar ba za ta iya ba. Cikin natsuwa da jan kunne Ummu Salaha da Umma Baraka kowa ya mata nasiha, don su ne suka fi sanin halayyar mutanen da ke gidan ciki da waje. Ummu Baraka ta ce, "Kina ji na kuwa?" Zaira da bata sake kai loma abinci ba ta tattara natsuwarta ta ce, "I." A tunaninsu duk sun ɗauka Zaira ta san matsayi da kimar Sosong Mansion. Duk da haka sanda ta ƙara jaddada mata cewa matsayin Nashuwan ba abun wasa ba ne. Ta ce mata, "Dolen ki ne ki darata shi, kar ki sake ki shiga ɓangaren shi gatsau wai dan ke mai aikinsa, bare kuma ɗakin shi in har ba akan aikin ki ba ne ko shi da kansa ne ya kira ki. And most importantly, babu ruwanki da yi masa magana in ba shi ya miki ba. Zaira, ki nutsu ki ji duk abin da zai ce miki. In yana magana da ke yana da fushi, so listen quietly, kuma ba tare da kin sa ido kina kallon nashi idanun ba. Ya tsani raini, shi ya sanya in yana tsaye kar ki zauna, maza tashi ki amsa shi a sauƙaƙe, ba a cikin jan magana ba. Babban mutum ne, bai da lokacin kansa bare naki." Nan ma Ummu Salaha ta ƙara da nata ita kuma akan yin aiki akan lokaci da kau da ido akan abin duniya. Ta mata gargaɗi dan sau da yawa an sha yin korar kare ma masu zulmammun zuciya, masu shegen kwaɗayan abin duniya. Cikin nazarin abubuwan da aka gama faɗa mata ta kuma cewa to ta ji. Suna kammala cin abincin Umma Baraka da kanta ta nufi asalin cikin gidan da Zaira, wajajen da tun da take zuwa gidan bata ma taɓa tunanin kai su ba. Tun zuwansu na farko ta san gidan yana da sashe-sashe, ko a ce mini mansion tsala-tsala guda bakwai, kuma kowanne da tsarinsa da ma'aikatan da ke lura da su. Babban contemporary futuristic mega mansion ɗin wanda jigajigan mutanen gidan suke ciki shine a gaba, amma ba shi ta ga Umma Baraka ta soma dosa da ita ba. Da alaman asalin cikin gidan ake so a ɗan nuna mata. Tsakanin gini da gini tafiya ne mai nisa da kuma wuya, amma tsabagen kyan ababen duniyan da ke jibge tsala-tsala a gidan ba zai taɓa saka ka ji gajiyar ko kasala ba, sai dai ma ya sa zuciyarka ta daɗa himmantuwa. Mid-century modern mansion na tarban 'yan uwan jini ta fara kaita. Zaira ta saba da shiga nan don a nan Hajjiya Turai take zama. Dama kuma da ita kawai ta taɓa ganawa. Wajen is damn quiet. Duk suna ciki, ɗaiɗaikun ma'aikatanta ne ke shawagi. Duk girman site ɗin nan babu abu guda ɗaya da ya rasa na more rayuwa. Don each independently kowa na da private items ɗinsa. Daga nan suka ɓilla ta industrial mansion, wato babban sashen business na gidan baki ɗaya. Doguwar gidan sama ne amma bajajje, yana da faɗi, ko a ta wajen ne zaka fahimci hakan. Saboda yawan matattakalan da ke bakin ƙofa. Gaba ɗaya gininsa is officially created the glass wall da manyan-manyan lifta, each leading to big sumptuous home office to fit for Titanians of industry. Titanians of industry.
Kowane ofis ɗauke yake da mai sunan shi, amma duk design iri ɗaya aka yi masu da sunan brand ɗin mai ofishin. Har suka bar wajen, Zaira bata daina tuno da ofishin Nashwan ba, don ana aka fi nuna mata, dan nan ne zai iya shafar aikinta. Tana tafiya a ranta ta ce, "Wane ofishin shugaban ƙasa? Wane ofishin shugaban ƙasa?" Komi da sunansa a jikai, hatta dustbin ta gani an manna sunansa, amma babu abin da ya matukar burge ta kamar babban katoton zanen tambarin BMF in a golden turban. It is look like a silk banner wanda aka yi attaching ɗinsa da katoton bangle dab da expensive leather ɗin office ɗin chair ɗin shi. Kallon grand circular ɗin ta yi da ya baje a ƙasar mansion ɗin, ya ba da wani irin tsaftataccen hanya miƙaƙƙiya ta yi a yayin da Umma Baraka ta bi da su wurin. French country da minimalist mansion wanda duk na tarihi ne. A nan har da hoton mahaifinta ta gani, amma bata san kamanninsa ba. To babu abin da ta gane face ƙarin sanin face ƙarin sanin cewa Nashwan ba dan cikin Major Asim bane ba, sannan Con ɗin nan title ne da aka samu sa daga bakin talakawan da suka yi rayuwa mai daɗi a ƙarƙashin mulkin Major Hakim Wamako. To masu sauraro, duka ina ga bar mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban yadda za ta kasance. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.